Hukumar Hisba a jihar Kano ta bayyana dalilin gayyatar jaruman TikTok. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Darakta Janar na Hisba ta Kano, Sheikh Mujahid Aminuddin, ya ce hukumar tana gayyatar duk wata mace 'yar TikTok da Facebook zuwa hukumar Hisba da ke kan titin Sharaɗa a Kano. Wanda ita ce sanarwar da hukumar Hisban ta fara bayarwa a karan farko. Hisba ɗin ta gayyaci 'yan TikTok ɗin ne domin yin zama na musamman da Sheikh Daurawa a ranar Litinin mai zuwa, wato ranar 6 kenan ga watan 11 na shekarar ta 2023, da misalin ƙarfe 4 na yamma. Gayyatar dai na zuwa ne bayan masu amfani da kafafen sadarwa na ta kiraye-kiraye ga hukumar ta tsawatarwa 'yan TikTok ɗin, musamman taurarin TikTok ɗin irin su Murja Ibrahim Kunya, Mai Wushirya, Al'amin G Fresh da sauransu, waɗanda ake ganin ya kamata hukumar ta kwaɓe su akan yadda suke gudanar da ayyukansu akan shafin TikTok da kuma Facebook. Babban kwamandan ne wato ake sa ran zai zauna da su, ya tattauna da su, ya ji menene matsalolinsu. Duk wacce aure ne matsalar ta, to za mu saka ta auren gata, in ji shi. Na gwamnatin jihar Kano, mai son karatu kuma za a mayar da shi karatu ko kuma a mayar da ita. Haka su ma masu son yin sana'o'i za a tallafa musu don su riko, wato su riƙa dogaro da kawunansu, in ji Dr. Mujahid Aminuddin. Darakta janar ɗin ya kuma ce suna ta samun yabo daga al'ummar jihar Kano saboda yadda suka himmatu wajen yakar ayyukan baɗala a jihar ta Kano baki ɗaya. Tunda suka fara wannan aiki na Operation Hana Baɗala ake ta samun yabo, domin babban kwamandan wadda hukumar ta Hisba yana ta amsa kiraye-kirayen waya daga ciki da wajen ƙasar ta Najeriya, ana yabawa da aikin da jami'ansu suke gudanarwa, a cewarsa. To al'umma dai da dama suna tofa albarkacin bakin su, inda wasu suke ganin cewar wannan abin da aka ɗauko abu ne da zai gyara jihar Kano da ma Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Haka zalika wasu kuma suna ganin cewar da dai ana yin abin cikin sirri ba tare da an bayyana wasu ba. To kuma dai menene, a biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda tattaunawa za ta ci gaba da kasancewa a tashar mu ta ARA Digital.